Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 50. Na gansu mana, suna da kyau. Ba za hana idanuwa na ganin wasu matan ba, ko kyan da suke da shi. Amma ni bai dame ni ba Tasha. Kafin ke ban san kalar matar da nake so ba. Kawai kowace mace, mace ce a idona. Wata baƙa, wata fara, wata mai kyau, wata mara kyau, dogaye, gajeru, sirara, masu jiki. Ina ganin duk wannan bambancin, amma ba ni da wani zaɓi. Ban taɓa jin ni na fi son fara ko baƙa ba. Ina ganin ki zuciyata ta ce min ke ce. To yau kan ba ita bace ita kaɗai. Ya ɗauko Sa'adatu ya ajiye a gefenta. Idanuwanta take jin suna mata yaji-yaji, kamar ta shafa musu barkono. Tabbas kowace mace tana buƙatar ta dinga saka kanta a addu'a a kowace sallah. Ta roƙi Allah da ya rage mata zafin kishi, ko da kuwa ba ta da ƙaddarar zama da kishiya. A yau Aisha ta ji kowace mace na buƙatar wannan addu'a, har da wadda ma ba su kai da yin aure ba, saboda wani abu da ta ji ya taso mata yana nema ya hana ta numfashi yadda ya kamata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shiga jera a cikin zuciyarta kafin ta ɗan ƙwato nutsuwa, ta kalli Jabir da hasken fata nan tashi ta dishe a idanunta. Yau yayi mata baƙin ƙirin, musamman da ya ɗago ya sauke mata idanuwansa da suke ɗauke da damuwar yadda daga gobe auren da ya tsinke da kanshi zai ƙarasa ƙarewa. Ko da zai sake dawowa da ita, to sai dai ya shiga jerin zawarawa. Wani abu da duk halin da take ciki, sai ga dariya tana neman ƙwace mata, saboda ta san halin baƙin kishi irin na Jabir. A ce shi ne yake karakai ne akan mace a tsakanin wasu maza? Ka dawo da ita mana. Magana ta kubce mata kamar tarko. Idanuwanta har lokacin kafa suke akan Jabir, tana jira ta gaya zai yi da maganarta. Sai ya girgiza kanshi a hankali. Me yasa zan sake ta idan na san zan iya dawo da ita? Wannan karan a tsanake ta ja numfashi ya kuma wuce. Ta sake jan wani. Nauyin da ƙirjinta ya mata yana ɗagawa. Da Jabir ya miƙe bar falon, ba ta yi yunƙurin bin shi ba, sai kuma take jin ta cika babban maƙaryaciya. Ran da ta dawo asibiti me bata faɗa ba, inda ta samu ciki ai ta gama samun komai. Sa'adatu ba za ta dame ta ba, balle ma ta zame mata wani abin tashin hankali. Ashe dai ƙarya ne, bata ga Jabir ɗin ya nuna kulawa shi akan Sa'adatu ba ne, shi yasa take ta wasu maganganu. Gashi magana ɗaya ta birkita mata lissafin ta gaba ɗaya. Sai ta tashi ta je ta ɗauko roba ice cream da cokali ta dawo ta buɗe. Gara ma ta sha abin da zai ƙara sanyaya mata zuciya. Kitso Fa'iza ta ce mata za ta je, amma da ta dawo sai ga ta tana miƙa Sa'adatun wasu abubuwa guda biyu a cikin leda. Sa'adatun ta karɓa tana latsa ko za ta gane menene. Ta dai ji wani abu kamar tsinke a ciki. A can gidan kitson na sami yaro na bashi ya siyo. Na ce ya siyo guda biyu. Tashi zaki, bari in samo miki roba ki fitsari a ciki. Ba da yawa ba, ki fito ki zo mu gwada. Cike da rashin fahimta Sa'adatu take kallonta. Abin gwajin ciki ne, kawai so nake in tabbatar. Dan sosai idanuwanta suke kan Sa'adatu. Ko da ma Abdallah bai roƙi ta taya shi kula da ita ba, ba laulayi take ba, kuma ba ta yi wannan hasken na masu ciki ba. Rama da ta yi dai ta ciki, saboda abinci take ci sosai. Nan da nan ta ji yunwa, har tana cewa Fa'iza, ni fa matar yaya ina jin tsutsa ciki ce ta fito min. Ba ki ga yadda nake cin abinci ba ne wai? Ki san Allah, jiya cikin dare na tashi kamar an yi min sata. Ba ki ji motsi na a kicin ba? Na ɗauko flas na zo na haɗa shayi na sha, jikina har rawa yake. Sai Fa'iza ta yi mata dariya tana faɗin, ai in dai tsutsa cikin da nake hasashe ce, to Allah ya tabbatar da ita. Kai kawai Sa'adatu ta girgiza. Fa'iza da maganganunta idan ka tsaya za su saka ka tunanin ba gaira ba dalili. Wace tsutsa ciki ce ake fatan ta tabbata? Lokaci za ta samu ta shirya ta je asibiti. Sai ma ta yi masa zancen period ɗinta da yake ta mata wasa. Haka ta tsara a satin da ya fita. Sai yau kuma Fa'iza za ta zo mata da zancen da ta je mata diran mikiya? Wani irin tsinken gwajin ciki kuma? Ciki fa? Wani irin ciki? Hararar ta Fa'iza ta yi. Ko ma wani iri ne ba sai ki tashi ba? Ai za ki gan shi. Kai Sa'adatu take girgiza mata. Ina can na yi period ɗina, kuma da na dawo nan ma na yi. Wani irin ciki? Sai dai tana jin yadda muryarta take rawa, saboda yanayin da take jin duk jikinta ya ɗauka da shi. Haka Fa'iza ta sa ta a gaba.
Kusan har ƙofar banɗaki ta raka ta, sai dai ta nemi fitsarin ta rasa. Daga cikin banɗakin ta ce Fa'iza, na kasa, fitsarin ya ƙi zuwa. Saboda da gaske komai nata ya tsaya mata. Ciki fa, cikin Jabir. Ki kwantar da hankalinki, baki nutsu ba ta ya zai zo? Ƙoƙarin nutsuwar ta yi, amma kusan minti 10 kafin ta yi shi. Ɗan kaɗan ta fito da shi tana ba Fa'iza roba. Duk ta kasa nutsuwa. Haka Fa'iza ta ajiye roba a ƙasa, ta buɗe ɗaya ta fito da abin. Da ta tsoma shi sai Sa'adatu take jin kamar zuciyarta ta tsoma. Haka suka zuba masa ido tare. Sai ga layuka biyu sun fito tar. Alhamdulillah, inna lillahi, alhamdulillah. Fa'iza take faɗi bakinta ya ƙi rufuwa. Sa'adatu ko kallonta kawai take. Ciki gare ki, alhamdulillah, Sa'adatu ciki gare ki. Sai ta ji wani jiri yana nema ya tiƙa ta da ƙasa. Ta lalabo bango ta dafa, ta kuma yi amfani da shi wajen taimakawa kanta ta samu daidaiton takawa, ta koma kan tabarmar da ta tashi, ta zauna. Sai dai a zaunan ma komai juya mata yake. Ciki gare ta, ciki gare ta, ciki gare ta. Shi ne abin da yake ta amsa kuwa a cikin kanta, yana ƙara sa duk wata gaba ta jikinta. Ba ta ce ma Jabir ya barta ba, ba sai da ta roƙe shi ba ita ma za ta samu cikin, ya ƙi yarda. To gashi nan Fa'iza ta ce ciki gare ta. Tana jin Fa'iza na waya tana cewa Abdallah za su je wani ɗan ƙaramin asibiti da yake ƙasan unguwarsu. Na kuɗi ne ma wani Unicare. Sauran kalaman ba komai ba ne yake ƙara sa kunnen Sa'adatu. Har Fa'iza ta gama shiri ta goya ɗanta, ta ce mata ta je ta ɗauko hijabinta. Nan kan igiya da ta yi sallah da shi ta ɗauka ta saka. Suka fita, Fa'iza ta rufe gidan. Ba su wani sha wahala samun napep ɗin da ya sauke su a Unicare ba. Kuma da yake akwai kuɗi a hannunsu suka buɗe fayil. Ba ma layi ke akwai ba. Tare suka shiga wajen ganin likita. Dan Sa'adatu ta zame Fa'iza kamar wata ƙaramar yarinya. Ita ce ma take wa likitan bayanin cewar suna son su tabbatar da ciki ne a rubuce a takarda. Kuma Sa'adatu bata san takamaiman lissafin cikin ba, yasa likitan ya ba su har da scanning. Lokacin kuma da ta fito daga wajen scanning ɗin, tana da yaƙinin hoton abin da yake cikinta da yake ta motsi da aka nuna mata, yana ɗaya daga cikin abin da zai zauna tare da ita har ƙarshen numfashinta. Ta ƙasan hijabinta ko hannunta na kan cikin. Babu abin da yake mata yawo sai Abida. Abida da kuma irin ƙaunar da take mata. Ba wai auna abin da take ji da ƙaunar da take yi wa Abida take son yi ba. Girman ƙaunar da take tsakanin iyaye da ‘ya'yansu ce take jinjinawa. Dogon zuciyarta na ƙaruwa, don har yanzu abin ya ƙi ya zauna mata yadda ya kamata. Ciki fa, cikin Jabir. Idan lissafin scanning ɗin nan ya yi daidai, kina cikin wata na 4 yanzu. Kin san idan cikin ya fara girma, lissafin bai cika zuwa daidai ba aka ce. Fa'iza da farin cikin ta ya ƙi ɓoyuwa ta faɗi cike da zumuɗi. Sa'adatu bata iya furta komai ba, bata ma ɗauka za ta fahimci wani abu banda bugun zuciyarta ba. Sai kuma tunaninta ya fara yawo. Duka matan da suke rayuwarta, matan da ta sani da suka yi aure, suka samu ciki har suke haihuwa, laulayi suke yi mai zafi, sai dai na wannan ya fi na wannan. Kuma idan tana zaune a cikinsu, zance ya kawo zance har aka sako haihuwa a ciki. To fa idan kowace a cikinsu za ta buɗe baki, labarin irin wahalar da ta sha za ta bayar, ko bambancin wani cikin da wani, gajeriya da doguwar naƙuda. A cikin labaransu duka, ba za ta ɗora da komai ba, banda wahalhalun da suke cikin ciki da haihuwa. Ta kuma shaida akan irin wadda Fa'iza ta sha, da har sai da ta kasa haihuwa da kanta. Ya aka yi nata ya zo da bambanci, ko dan ba abin da ya kamata a ce ta yi mamaki a kai ba ne. Ita da auren ma kacokan ba irin na sauran mutane ba ne. Me yasa za ta tsammaci cikin ma ya zo mata kamar na kowa? Wasu magunguna da aka rubuta mata da masu ciki kan yi amfani da su suka tsaya suka siya, tukunna suka fito daga asibitin. Har suka tare a Daidaita Sahu, suka kuma ƙarasa gida. Fa'iza ba ta yi shiru ba. Maganganunta kuma duka suna nuna yadda take cikin tsananin farin ciki da labarin tabbatuwar cikin jikin Sa'adatu ne. Ita dai ɗaki ta shige ta kwanta, kuma kamar wayarta hakan take jira, sai ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Ta kai hannu tana janyo wayar. Akwai matar da ta sayi kunun aya, kusan ma tana ɗaya daga cikin masu yi mata ciniki akai-akai. Ta ce mata za ta turo mata lambar wanda za ta aiko ya karɓa, yadda za ta san shi ne idan ya kira ta. Wanda ta saba aikowa ɗin wai baya nan. A tunaninta matar ce ta turo mata da lamba tunda tana ta jira dama. Ganin sunan Jabir ya sa zuciya ta buga kamar tana neman hanyar fitowa daga ƙirjinta. An gama miki komai na makaranta. Zan bayar a kawo miki abubuwan da zaki buƙata zuwa gobe.
Don kun kusa fara lectures. Ta karanta saƙon tana sake maimaita fiye da su huɗu, kamar tana neman wani abu a ciki. Kuma rashin ganin abin yin yasa ta jin wani iri. Ta latsa ta saka wayar mukulli ta kife ta. Cikinta ta sake shafawa. Shin da Jabir ya san akwai shi, za ta samu abin da take nema a cikin saƙonnin shi kuwa? Zai ma yi murna? Tunda ai yana neman ciki ne a tare da ita, saboda Aisha bata samu ba. Yanzu kuma ta samu. Idan ya ce ma baya buƙatar cikin kuma fa? Wata murya ta tambaye ta tana ƙara mata bugun zuciya. A gefen zuciyar kuma, wani abu na rashin jin daɗi ya lulluɓe ta, ya soya mata yanayinta gaba ɗaya. Haka ta ƙarasa ranar zuwa dare cikin rashin jin daɗi. Saboda tambayar ta buɗe mata ƙofar abubuwa da dama, ciki har da sakin da yake tsakaninta da Jabir, da kuma canzawar iddata a yanzu da take ɗauke da ciki. Sai ma da Abdallah ya dawo, ta kuma je yana tambayar Fa'iza me aka ce yana damunta. Tunda ta ji shigowarsa ta ja bargo ta rufe jikinta ta yi lif kamar mai bacci, sai dai bata ji amsa da Fa'iza ta bashi ba. Amma za ta rantse ta je da shirin gidan gaba ɗaya ya canza. Wani canji da ya saka ta fahimta Fa'iza ta faɗa masa maganar cikin da take da shi, kuma hasashenta ya faɗa mata gaskiya. Ciki ne da ita har wata 4. Wani fata ne da Abdullah ya ɗauka ya mata a zuciyar shi ji yayin ƙuro yayi sama, kamar dama can wasu abubuwa ne suka danne shi. Yanzu kuma labarin cikin Sa'adatu ya ɗaga wannan abubuwan. Ikon Allah, ya furta cikin zuciyarsa. Haka suka kwanta yana ƙara juya girman ikon Allah. Sai dai da safe ya kira Amira ya faɗa mata, yana kuma neman shawararta kan abin da ya kamata su yi. Shin zai je ya sanar da Sa'antu Talatu ne sai a kira Jabir ɗin a faɗa masa? Ko ya take ganin za a yi? Kaga wakilan shi da suka zo haƙuri suka bayar Abdallah. Alamun da suka nuna shi Jabir ɗin bai nemi yin sulhu ba. Ba shi da niyya ya mai da ita. Idan aka faɗa Anti Talatu, kawu ba wai zai nemi Jabir ba ne. Wakilan shi zai ce a nema a faɗawa. Ba na son abin da zai zama kamar mun nace akan zaman su ne. Kar su ga kamar muna son amfani da magana cikin nata ne ta koma gidan shi. Kai Abdallah yake jinjinawa tunda ta fara magana. Har raina babu abin da nake so da ya wuce Sa'adatu ta koma ɗakin mijinta. Amma san da nake mata, da san ganin tana da darajar da duk muke da ita a idanun mazajenmu, ya danne komai. Ka kira Jabir ɗin ka faɗa masa da kanka, don ya sani. In ya so koma menene sai ya rage tsakanin shi da ita Sa'adatun. Mu a gefe sai mu ci gaba da yi mata addu'a abin da zai fi zama mata alkhairi. Shawara Amira kuma sai ta zauna masa. Sai dai da ya ɗauki waya lalubo lambar Jabir, sai ya tsinci kansa da kasa kira. To me zai ce masa in ya ɗaga? Sa'adatu na da ciki? Maganan mata masa wani girma tun ma kafin ya kira. Yana kuma tabbatar da koma me ya faru. To bai dishe wannan kunya da sirritaka tsakaninsa da Jabir ba. Daga ƙarshe dai ya zaɓi ya tura da Jabir ɗin saƙo. Saƙon da ya rubuta yana gogewa ya fi sau 10, cikin rasa yadda zai daidaita kalaman sai masa yadda yake so. Bayan sallama sai ya ɗora da, ya hidindimu, Allah ya jagora. Sa'adatu ta je asibiti yau, sakamakon ya nuna tana da ciki. Ya karanta ya sake karantawa. Har yanzu saƙon bai masa yadda yake so ba. Sai dai kuma yadda duk zai juya kalmomin, gashi dai saƙon da zai isar akan maganar cikin ne. Ita kuma babu wata kwaskwarima da za a iya mata. Haka ya tura saƙon yana ganin tafiyar shi, da kunne mai da wayarsa aljihu, yana jin ta yi masa nauyi a ciki kamar ya saka dutse. Ya yi nashi ɓangaren, addu'a Amira ta ce su ci gaba da yi.
Shi ba mai yawan rashin lafiya ba ne. Ko Hajiya Hasina ma tana magana. Jabir ba shi da yawan rashin lafiya. Tunda kuka gan shi kwance, to tabbas yana jin jiki. Ko lokutan da yakan yi rashin lafiyar, kaso mai girma a ciki har da sangartar shi da Hajiya Hasina take biyewa. Dan abin da zai kwantar da wani a cikin 'yan uwan shi, idan shi ne ya tabbata a asibiti zai kwana da likitoci kala-kala zagaye da shi. Tunda yana daga cikin mutane masu son jikinsu da kuma rakin ciwo. Shi yasa bai yi zaton zai jera satuka yana kwana ya kuma tashi da irin wannan zazzaɓin ba, kuma har ya dinga fita yana hidimomin shi na yau da kullum. A cikin kwanakin kuma, yadda da Aisha ta so ya zauna ta lallaɓa shi kamar da yadda ta saba idan ba shi da lafiya, sai ya kasa zama. Idan ya zauna zuciyar shi da take a jagulace za ta sake shiga yanayi. Zai dinga jin baya kyautawa Aisha da ta jingine nata renon cikin ta tare akan kula da shi, alhalin ta fi shi buƙatar kulawa. Kuma bai san ta inda zai fara hana zuciyar shi jin abin da take ji ba. Musamman daga shekaran jiya zuwa yau ɗin da fara neman Sa'adatu a cikin duk wani abu da Aisha za ta yi masa. Yana tara da kwashewa akan abubuwan da suka bambanta su. A gefe ɗaya Aisha ta san shi, Shekaru sun koya mata karantar tarin abubuwa tare da shi. A nashi ɓangaren, tare da Aisha, yana jin wani yanayi da ba shi da kalaman furta su. Kamar dai zai iya cewa duk inda zai je, kowane hali zai shiga, zuciyar shi kan faɗa masa da ya gama, gida zai tafi. Gida kuma a wajen shi yana nufin Aisha. Kuma duk shekarun nan har yau wannan ɗin bai canza ba. Yanzu haka yana jin wannan yanayin na idan ya koma gida wajenta zai je. Kamar kuma kowane ma'aurata suna faɗa, sosai suna faɗa. Suna samun rashin fahimtar juna. Matar shi ce, a ƙarƙashin ikon shi take. Kawai idan ya kalle ta yakan ji ta yi daidai da komai nashi. Wayewarta, gayinta, yadda take mu'amalantar shi da ‘yan uwansa da ma sauran mutane. Kusan kacoka rayuwarta da tashi tana tafiya ne kan wani tsari, kuma a cikinsu babu wanda ya taɓa kaucewa daga wannan tsarin ya ga abin da zai faru. Shi Jabir ɗin ma bai hango abin da zai sa ya sauka daga wannan tsarin ba, don da komai a cikin tsarin ya yi daidai da ra'ayinsa. Sai dai Sa'adatu ta shigo rayuwar shi. Yanzu kuma yake tuna duk wani abu da ya samu a tare da ita wanda Aisha ba ta da shi. Kai tsaye Sa'adatun take yin abubuwanta. Ba zai ce a hargitse ba, amma kuma ba ta nuna alamar akwai wani tsari da take bi. Daga farko ya ɗauka shekarun da ya bata ne ke sa shi ganin haka, kamar da ƙuruciya a tare da ita. Sai kuma ya tuna ƙanan shi da ba su ma kai ta ba, da yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Sai ya ga ba ƙuruciya ba ce, kawai Sa'adatun ce. Dan da aiko ɗaga idanuwa ta ta kalle shi, sai ta sa nashi shekarun da ya bata su bi iska. Yana jin shi wani matashi daidai da ita, baya sanin sanda yake biyo yarintarta. Yanzu akwai abubuwa da yawa da idan ya gani, ko da yana cikin mota ne kuwa, sai murmushi ya ƙwace masa, wani lokacin ma har da dariya. Ko da safiyar yau ɗin ma yana hanya zuwa kasuwa, ya ga raguna suna wucewa a gefen hanya. Sai babbar sallarsu tare da Sa'adatun ta faɗo masa, da yadda ta dinga kallon shi kamar ya aikata mata wani babban zunubi, saboda ta tambayi kai da kafafunan raguna da yake biyu ya yanka mata. Ya ce mata wanda suka gyara ya ce su ɗauka. Me zaki da shi? Ya tambaya cike da mamaki. Babbake min za a yi fa, zan yi farfesu in ci da biredi. Kuma da duka gaskiyarta ta yi magana. Yadda ta dinga zumɓar baki, ya sa shi bayan ya fita ya nufi gidansu, ya samu lokacin aka yanka raguna, ya yi magana da ɗaya daga cikin masu gyaran raguna. Kuɗi kuma ya bashi ya ce a gyara ɗaya daga ciki sai ya kawo, ko baya nan ya ce a kai masa gidan Sa'adatu. Yallaɓai, za a sassara ne idan an gyara? Sai ya girgiza masa kai. Ba zai jawo wani rikicin ba, gara a kai mata shi a haka sai ta yadda take so. Sai dai bai yi tsammanin bayan kwana 2 da ya je gidan zai samu abin da ya samu ba. Dan da watansu wajen nawa tare, mamaki wani kala ne Sa'adatu bata bashi ba. Ashe za ta ce bai ga komai ba ne. Tun da ya tunkari ƙofar yake jin ƙara ana dukan wani abu, da yake bata marza mukulli a jikin ƙofa ba, kanshi tsaye ya shiga. Ya kuma nufi hanyar da za ta kai shi kicin ɗin gidan, inda yake jin ƙarar na fitowa. A zaune ya same ta da wata mulmuleliyar taɓarya tana dukan wani abu da ta naɗe a cikin ledoji. Sa'adatu! Ya kira ta da mamaki da kuma tarin tambayoyi. Dagowa ta ta gaishe shi, gaisuwar da ya amsa da me kike yi? Dan tana gaishe shi, ta ci gaba da buga abin da yake cikin ledar taɓarya. Kan rago ne nake fasa zan ciro ƙwaƙwalwa. Kuma wai sai ta nuna tsananin mamaki saboda ya ce kan rago, ƙwaƙwalwa, ke me da ita? Har kai ta girgiza irin na lamarin shi abin aluba ne, dan da bai san me ake da ƙwaƙwalwar rago ba. Zo ka fasa min sai ka gani, ta ce tana saka shi matsa gefe. Ni? In je in kwankwatse hannu? Kuma a tsakanin mamakin juna da suke, da gaddama da bata ɗauki minti 5 ba, bayan Sa'adatun ta shagwabe masa fuska, sai gashi tsugune riƙe da taɓarya yana taya ta fasa kan ragon. Akwai abubuwa da yawa tattare da Sa'adatu, abubuwan da bai taɓa tunanin akwai su a tare da wata mace ba ma. Manya da ƙanana da yake jin yana kewa a yanzu. Wannan bambancin da yake tsakaninta da Aisha shine abin da yake so. Wani abu da bai san yana buƙata ba sai da ya samu, kuma yake jin ya rasa a yanzu. To ai akwai ma ranakun da kallon Sa'adatun kawai zai yi sai dariya ta ƙwace masa. Fara'a shi a sauƙaƙe take tare da ita, baya buƙata a wani babban abu. Sai ya fito daga gidanta har ya je inda zai je da murmushi a fuskarsa. Wataƙila hakan ya faru ne don ya tara memories da yawa da zai dinga tuna yanzu da ta yi masa nisa. Ta ƙara masa nisa kuma tunda ta gama iddarta. Da gaske duk wani abu da ya haɗa su ya raba. Kuma saƙo nawa ya mata ba tare da ta bashi amsa ba. Koya taken da ya tambaya ya ga ta karanta saƙon. Shi yasa ya wuni yana jiran amsarta, amma shiru.
Jiya ma da ɗokin shi ya tura mata saƙon cewar komai na shirin makarantar ta ya kammala. Don da littattafan da aka ce kowane ɗalibi zai karanci nursing yana da buƙata, ya aika an siyo mata. Har da wasu tarkacen ma. Dan da Farhana ya tura kuɗi ya ce ta haɗa masa duk wani abu dangane da kayan ciye-ciye da ɗan makaranta zai buƙata. Nawaye? Ta tambaya. Bai kuma yi ko rawar murya ba wajen amsa ta da Sa'adatu. Ba ta sake tambaya shi komai ba, sai ma ta kashe wayar. Kuma shi ma kansa sai da ya jinjina wa yawan kayan da ta haɗo, bayan ta kira shi ta tambaye shi wa zai kai kayan. Ya ce mata zai je ya amsa, akwai littattafan da zai haɗa mata da su, sai ya bayar a kai gaba ɗaya. Zuciyar shi ce da take masa babu daɗi da rashin amsa Sa'adatun, ta sa shi bai aika mata da kayan batun jiya. Yau ma kuma bai je yana da niyyar aika mata da su ba, dan da ya tashi ne yana wata shawara da zuciyarsa akan ya kai kayan. Duk da ya san ɗaya wayar shi da private line ɗin shi yake ciki babu wanda zai kira shi da daddare ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba. Haka ya saka ta a silent jiya da zai kwanta, don baya cikin yanayin da zai yi magana da kowa. Ko ƙara wayan ma baya so. Ɗaya ko kashe ta ya gaba ɗaya. Yanzu ne ma yake tuna bai kunna ba. Ya san an neme shi har an gaji. Saƙonni kuwa bai san yawansu ba. Haka ya ɗauko duka wayoyin. Ya kunna ɗayar ya aje ta ta gama lodin. Ya kuma ɗauki ɗayar yana taɓa ya cire makullin sirri. Sai ko ya ga saƙonni guda huɗu. Ya shiga don ya duba. Biyu daga banki ne na fitar katin da ya saka da kuma wasu kuɗi da aka tura. Ɗayan Aisha ce tana roƙon shi da kar ya zauna da yunwa. Sai ɗayan da ya bashi mamaki ganin Abdallah ne, Abdallan Sa'adatu. Wata nawa yanzu da ya tura masa saƙon ban haƙuri. Ya san dai ba amsa ba ce. Haka kawai ya ji zufa na tsatsafo masa a tafin hannun da yake riƙe da wayar. Da ya buɗe saƙon kuma ya karanta, sai ya ji wayar na neman cewa ta faɗi, tare da wani abu daga ƙirjin shi da yake da yaƙinin ya fi zuciyarsa girma. Dandan. Kun san irin kiɗan da ake in za a kashe boss ko? Irin dirdididim dum. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comments da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.